Al'amin da Gash kashi na uku. Al'amin zaune a ofis ɗin shi yana duba patients ɗinsa. Bayan aiki ya yi sauƙi ne sai ya ji an yi knocking, ya ce, "Yes, come in." Ba kowa ba ne sai Zayat ya shigo da sallama. Al'amin ya amsa ya ce, "Ka ji ɗan iska, sai ka ci wani mutumin kirki." Suka yi dariya gaba ɗayansu tare da sake cafke hannunsu irin dai na niggas ɗin nan. Zayat ya ce, "Da ɗan banza ne?" Zayat ya ce, "Wai har kura za ta ce wa kare maye?" Al'amin murmushi kawai ya yi, wanda dama ba abin da yake yi bayan wannan. Zayat ya ce, "Ango ango, amma ka san Allah da su Daddy za su ji magana ta, da sun barka ka zaɓi mata da kanka. Amma sun tashi sun haɗa ka da wata Suhaila da Aimana. Duk da Suhaila ƙanwata ce, na san bata cikin tsarin macen da kake so ta zama mallakinka." Al'amin ya ɗago ya kalle shi kaɗan ya ce, "Kai fa ka fiye surutu." Zayat ya ce, "Ba surutu ba ne, na san waye kai ne, na san irin macen da kake burin aura. Sannan kana lissafo min irin na san kana lissafo min irin macen da kake so ka mallaka, kuma wanda duk kansu babu wacce take da wannan qualities ɗin." Da Gashi bai ce komai ba, ya duba wristwatch ɗinsa ya ce, "Kai, ya kamata mu je mu yi lunch fa." Zayat ya ce, "Wai har yanzu baka daina koma gida yin lunch ba? Ba za ka bar mom ta huta ba ne ba?" Da Gashi ya ce, "Idan na barta ta huta, ni kuma sai in ci abinci a ina?" Zayat ya ce, "Come on, ga wuraren cin abinci nan bila adadin a gari." Da Gashi ya ce, "Allah ya sauwaƙe. Idan za ka tashi, idan kuma ba za ka je ba, in tashi in tafi abuna." Zayat ya ce, "Za ka rina ai, don ba mutunci kake da shi ba, ɗan iska," ya faɗa yana dariya. Al'amin ya maƙa masa harara. Suka fita zuwa gidansu Al'amin. Momin Al'amin na zaune a ɗaya daga cikin kujerun falonta ta ji sallamar ɗan nata shi da Zayat. Suka shigo ciki, Zayat har ƙasa ya duƙa ya gaida mom, ta amsa cike da kulawa, da Gashi ma ya gaishe ta. Ta amsa ta ce, "Son, baka gajiya da zirga-zirga a hanyar nan. Wai kai ka zo cin abinci ko?" Zayat ya ce, "Ke ma dai kya faɗa mom. Na ce mishi mu zaɓi restaurants mai kyau mu ringa zuwa lunch, ya ce Allah ya sauwaƙe." Mom ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa na kusa hutawa nan da 2 months sai dai ai, okay, nan da 2 months dai ai sai dai ya je gidansa ya ci ko?" Da Gashi ya mutsa fuska ya ce, "Allah ya sauwaƙe, na ci jagwalgwalin yaran nan. Kullum gunki zan na zuwa ina cin abinci as usual." Mom ta yi murmushi ta ce, "Wa Zayat za wa Zayat, ka ji wata sabuwa kuma, wai su Suhaila ne yara." To Suhailar ce yarinyar? Ya oh Yo, Suhailar ce yarinyar ko kuma Aimana ce yarinyar? Dukkansu babu wacce bata kai 28 years ba. Da Gashi ya ce, "Amma dai a gurina yara ne tunda babu wacce ta girme ni a cikinsu." Ziyad ya ce, "Uban son girma." Mom ta yi murmushi ta ce, "Kai son, wai ina zaka kai wannan murɗaɗɗen halin naka ne?" Da Gashi ya ce, "Mom, I'm hungry fa." Ta ce, "Ku je dining area, food is ready." "That's my lovely mom." Ya bata kiss a kumatu ya wuce abinsa. Mom ta ce, "Wato son, ka gama raina ni ko?" Ziyad ya murmushi ya bi bayan abokinsa zuwa dining. Aimana zaune cikin bedroom ɗinta tana waya da ƙawarta da ke Dubai mai suna Sauda. Sauda ta yi dariya daga wayar ta ce, "Amma gaskiya ƙawata, na taya ki murnar samun gwarzon namiji kamar wannan gayan da kika turo min hotonsa. Kuma kika ce ɗan yayan dad ɗinki ne, amma ni ban taɓa ganin shi ba tun da nake zuwa gidanku." Aimana ta yi murmushi ta ce, "A ina za ki gan shi tun da ko gidan muka je ba mu haɗuwa?" Sauda ta ce, "Haka ne, sai dai maganar Suhaila, yanzu miji ɗaya za ku haɗa da Suhaila, ‘yar jiji da kai ɗin nan." Aimana ta yi murmushi ta ce, "To Allah na tuba, wa za ta ja wa aji bayan babu abin da za ta nuna min? Akwai fama kam. Kawai kowa ta tafi ta." Sauda ta ce, "Haka ne, amma ƙawata akwai magana, amma sai na dawo za mu yi maganar." Aimana ta ce, "Okay, Allah ya dawo da ke lafiya." Suka yi sallama. Aimana ta shiga tunanin ya Al'amin a cikin zuciyarta, ya Al'amin a cikin zuciyarta. Allah ya sani ta daɗe tana ƙaunar ya Al'amin, dama rashin ganin fuskarsa ne yasa ta kama bakinta. Dan za ta iya rantsewa bata taɓa ganin dariyar bawan Allah nan ba. Kullum fuskarsa a murtuke kaman wani boss. Tashi ta yi ta fito falon su ta falon oh, tashi ta fito falon su, kuyanganta suka zube suna kwasar gaisuwa. Ta watsa musu harara ta ce, "Don uwarku kuna jiran na sa takalmi da kaina ne?" Cap. Lalle kam Al'amin zai fama. Kafin ta rufe baki, wata daga cikin su ɗauko slippers ɗinta na shiga ta shiga sa mata. Wasu kuma suka ce, "Allah ya huci ranki gimbi, Allah ya huci ranki gimbiya." Ta ce.
Ni ku mun shiru wawaye kawai. Ta wuce fu. Tana shiga falon mominta ta ga ba kowa, don haka ta wuce zuwa bedroom kawai direct. Tana shiga ta tarar da ita zaune, kuyanginta suna mata tausar kafarta. Ganin Aimana ta shigo yasa suka fita, dan sun san halinta, yanzu sai ta ci mutuncin su. Mominta ta ce, "Lafiya kuwa, Aimana?" Ta ce, "Wallahi momi, yanzu dan Allah dan annabi dan Allah dan Daddy ya bawa Al'amin ni sai ya ki zuwa ma mu dan gani mu gana mu yi yar hiran nan ma," ta faɗa cike da shagwaɓa. "Kuma wallahi na san yana zuwa wajen waccan banzar Suhailar. Ni ce dai baya so." Ta fashe da kuka. Momin ta ce, "Wa ya faɗa miki yana zuwa gurin ɗayar? Ita ma fa ba son ta yake yi ba. Kin ga ai gwamma ke ma 'yar uwarsa ce, ko a hankali zai fara son ki. Ita ɗin banza kuma in dai Al'amin ne zai zo, ki kwantar da hankalinki. Na ji abbanki na magana da shi ɗazu akan ya zo ku gana." Aimana ta yi murmushi ta ce, "Yauwa momi, wallahi har hankalina ya kwanta." Al'amin zaune a ofis ɗin daddyn shi suna aiki. Dama duk Tuesday da Friday yana Thursday da Friday yana zuwa ofis ɗin daddyn shi idan ya dawo daga aiki, dan 12 yake tashi. Bayan sun gama da duk wasu files, Daddy ya ce, "Son, ka je gurin yaran nan kuwa? Ka san an riga an tsaida lokacin biki ko? Nan da 2 months za a yi." Al'amin ya ce, "Na sani da zan je insha Allah idan na samu dama." Ya ce, "Alright, ka yi ƙoƙari ka ji ko?" Ya ce, "I will." Yana kwance akan gadon shi yana shan whisky, wayar ta ɗau ƙara, ya ɗauka ya ga Vicky ce. Cikin tsawa ya ce, "Wa ya ce ki kira ni by this time around?" Ta ce, "I'm sorry sweetheart, dama na kira ka ne na ji lafiyarka." Ya ce, "Kina ina ne?" Ta ce, "Gida." Ya ce, "Ki jira ni, zan zo yanzu." Bai jira ta ce wani abu ba ya kashe wayar shi. Murna ta kama Vicky don ita kanta ta san ta yi missing ɗin shi sosai. Dan idan abin baya kan shi sai ya fi wata bai neme ta ba, duk da dama ita take neman shi. Nan ta tashi ta shirya cikin wasu matsatstsun kaya wanda ta san zai yaba da su sosai, sannan kuma ta fesa turaruka da bata ta fesa turaruka wanda take amfani da su idan zai zo gare ta, dan shi mutum ne mai son tsafta sosai da ƙyanƙyami. Haka kuwa aka yi ranar a hotel suka kwana da Vicky. Ya tashi da asuba yayi wanka ya je masallaci, daga nan kuwa ya wuce gida abin shi. Vicky ko da ta tashi daga bayan nan ta san ba da Vicky ko da ta tashi daga nan bayan nan ta san ba dawowa zai yi ba, don haka halinsa yake. Kuɗi ta ga ya zube mata kan bed ɗin, ta kwasa tana murna. Ita ta san daga ita da Gash baya kula, ta san cewa daga ita da Gash baya kula kowacce yarinya kuma yana kashe mata kuɗi. Sai dai tana tsoron ranar da zai san ba shi kaɗai take kulawa ba. Yawwa. Bayan kwana 4 Al'amin ya shirya don zuwa gidan su Suhaila don bin umarnin Dad. Zayad dama baya gari, shi yasa kawai ya shirya tsaf cikin wasu suit mai kyau golden color, na cikin fari, sai necktie ɗin ma golden. Kai, gaskiya yayi kyau sosai, masha Allah. Ya fito yayi wa mom ɗin sallama, tace, "Wow son, wannan kwalliya haka, lallai a gaida Suhaila ta cire tuta." Bai ce komai ba ya wuce abinci saboda ya san tsokanar shi kawai take yi. Dan shi ko a yaushe cikin shan kamshi yake, cikin kamshi yake da ado yake. Mom ta yi murmushi tace, "Miskili, wannan matan naka ma ai sun shiga ukun su." Hajiya Zabo ce ta fito tana waya ta nemi ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna tsakanin su, ba mai cewa ƙala, haka suke zaman su, kowacce sabgar gabanta kawai take. Suhaila kuwa tun da mom ɗin Al'amin ta kira mom ɗinta ta ce yau Al'amin yana zuwa gurinta, daɗi ya kashe ta sosai, aka hau gyaran jiki. To ta saka aikin gidansu suka shirya mata abinci na musamman. Ƙarfe 5 na yamma Al'amin ya yi parking a gurin ajiye motocin na gidan uncle ɗinsa. Bai fito a motar ba don ƙasaita da jin kai. Suhaila ta ƙaraso cikin yanga da yauƙi da rashin kamun kai, riga da wando ta saka, to sun matse ta, gashi ta ci kitson attach, ga kwalliya ta musamman ta ɗauko mai kwalliyar ta mata. To har da kwalliya. Ta yafa ɗan ƙaramin mayafi wanda da shi da babu duk ɗaya. Hannu ta sa ta buɗe mishi ƙofan tana, "Sannu da zuwa doctor." Sai sau ɗaya sai ya ɗauki lokaci kafin ya sa ƙafa a waje ya ce, "Yauwa." Ta ce, "Mu shiga daga ciki gaisa da momi." Ya mata wani wawan kallo ya ce, "Ke za ki faɗa min abin da zan yi?" Ta yi saurin girgiza kai, ya ce, "Stupid." Da ƙyar ya ja ƙafa zuwa cikin gidan cike da izza da ƙasaita.
Tana biye da shi har falon gidan, nan an riga an ajiye komai na motsa baki. A yatsine yake kallon komai kaman ya ga kashi duk da haɗuwa irin na falon. Ta zauna tana son magana amma tana shakka, hakan yasa ta yi shiru. Ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ya su Momi?" Wani kallo ya mata wanda ta rasa gane menene kallon. Ya ci gaba da latsa wayar shi. Ta shiga serving ɗin shi abinci, ganin bai hana ta serving ɗin ba, ta yi tunanin zai iya ci ne. Sai da ta gama ta ce, "Doctor, have a food." Bai kalle ta ba ballantana ta samu amsar ta. Can dai kusan mintuna 10 ya kalli agogon hannun shi. Ya sa hannu a aljihunsa ya cire bands na kuɗi 'yan dubu dubu ya ajiye a kujerar da ya tashi ya kama hanyar shi yayi waje. Takaici ya ishi Suhaila, ta tashi gwiwa a sanye ta bi bayan shi. Kafin ya ƙarasa fita suka haɗu da Momi. Ya ɗan sake fuska kaɗan ya ce, "Momi, an wuni lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Al'amin, ya mutan gidan naku? Wato dan ba abokinka shine zaka wuce ba tare da mun gaisa ba ko?" Ya ce, "Ba haka ba ne Mom, dama ina da niyyar shiga mu gaisa." Ta ce, "Baka ci komai ba zaka wuce?" Ya ce, "Eh, ba komai Momi, yanzu ma gidan Daddy King zan yi, shi yasa nake sauri kar a kira Magrib ban ƙarasa ba." Ta ce, "To, a gaishe su." Ta kalli Suhaila ta mata magana da ido akan ta raka shi mana. Ta raka shi har gurin motar shi, ya sa hannu ya buɗe ya shiga, ya tada motar shi yayi a gaba abin shi, ko ta kanta bai kuma bi ba. Da kuka ta dawo falon ta faɗa cinyar mom ɗinta tana kuka ta ce, "Momi, na shiga uku, ya fi son Aimana, kin ga wai har sauri yake zai je gidansu." Momi ta murmushi ta ce, "Yaro dai yaro ne, wa ya faɗa miki ya fi son ta? Da ya fi son ta ai gurinta zai fara zuwa, amma wurinki ya fara zuwa kafin zai je gunta. Ga kuma maƙudan kuɗin da ya ajiye miki wanda bana tunanin zai bata kamar su. Idan kika kwantar da hankalinki ba ƙaramin dukiya za mu tara ba, dan kin san ko shi Al'amin ɗin ya fi daɗin ki kuɗi nesa ba kusa ba, ballantana kuma uwa uba kuma mahaifinsa wanda komai nashi Al'amin ne akai." Murmushi Suhaila ta ce, "Kuma haka ne maganar ki Mom, kalli fa ki ga rafa rafa kamar bai san zafin nema ba." Suhaila ta yi wani ihu ta ce, "Wow, wallahi yayi over." Mom ta yi murmushin jin daɗin ganin uban kuɗi. Yana isa ana kiran Magrib, don haka sai da ya tsaya suka yi sallah a masallacin cikin gidan sarkin tare da mai martaba, suka fito suka ƙarasa cikin gidan a tare. Momin Aimana ta ce, "A'a, manyan baƙi, yau Yarima ne a gidan namu." Ya ɗan yi yaƙe kaɗan dan shi idan akwai abin da ya tsana to a kira shi da prince. Aimana ce ta fito da gudu tana, "Momi, ina ya Al'amin ɗin?" Kunya ya kama mai martaba dan ta nuna zumuɗinta a fili ba kama kai irin ta mace. Hakan yasa ya tashi yayi sama abin shi. Momin Aimana ma ta bi shi ta yi bin shi ta yi cikin gidan aka bar Aimana da prince. Yana ta aikin danna wayar shi. Ta ce, "Yaya, sannu da zuwa." Bai kalle ta ba ballantana ya amsa mata. Nan da nan ta kira kuyangunta ta fara zagin su tace, "Wai ku wasu irin dabbobi ne, ba ku san abin da ya kamata ku yi ba?" Ɗayar ta ce, "Ranki ya daɗe, ke kika ce sai kin ba mu umarni za mu dinga aikata abu." Ta yi tsaki ta ce, "Ku shirya wa prince abinci." Ai kuwa suka watse cikin umarninta. Wani wawan kallo da gashi ya watsa mata da ya ce, "How dare you zaki kira ni da prince? Don ubanki ni sa'an wasan ki ne?" Dama kaman jira yake ya huce takaicin masu kiran shi prince a kanta. Ganin yadda ya taso ya sa ta ja da baya, sai da ta kai bango kafin ya bi ta ya wanke ta da mari ya ce, "Don ubanki in na sake jin sunan a bakinki zaki sha mamaki. Beside me, wa zai ci ƙazamin abincinki na masu aiki?" Ya sa ƙafa ya take ta a ƙafa. Ta tsala ihu, amma saboda mugunta irin na Dagash bai kula ta ba. Ya cire kuɗi kamar yadda ya bawa Suhaila ita ma haka ya wurga ta da su yayi hanyar waje. Da gudu ta yi hanyar ɗakinta ta fara kuka kamar Allah ya aiko ta. Momi ta sauko don ɗaukar abu ta ga kuɗi turus a ƙasa, ta sa hannu ta ɗauka, ta san ba zai wuce Al'amin ba ne ya bayi wa Aimana. Ta yi hanyar ɗakin Aimana, tana shiga ta same ta tana kuka ta ce, "Me ya faru 'yar Momi?" Aimana ta ba momin ta labarin kuma momi ta ce, "Lalle Al'amin ya cika ɗan wulaƙanci. Shine har da mari akan abin da bai kai ya kawo ba. Kwantar da hankalinki, duk abin shi na san yana son ki, wa zai ki kuma yanzu a haka wa zai ƙi ki? Yanzu aka fara wasan, wataran idan aka ce ya mare ki ba zai yi ba. Kuma kyakkyawar mace kamar ki Aimana, ko ba ki no okay Aimana, ga kuɗin nan da kika yar, ko dai ba shi ya baki ba ne?" Aimana ta ce, "Ai ni Wata kan kuɗin ma ban yi ba dan takaicin nan dai su ma suka yi ta murna samun kan Al'amin. Dagash zaune kan ɗaya daga cikin kujerunsa na part ɗin shi yana ganawa da managers ɗinsu na companies ɗinsu. Akwai manaja na Dagash Airline, nan Al'amin yana da jiragen sama a gida da wajen Najeriya shi da mahaifinsa. Sai kuma manaja ɗin Dagash Building Construction Company, shi ma ba abin da ba sa yi na harkar gine-gine da ƙawata gida. Sai kuma Dagash Shopping Complex, wanda babu state ɗin da babu branches ɗin a can. Sai kuma Dagash Barbing Salon na maza, yayin da momin take da nata na mata. Dagash Restaurant, wato gidajen abinci masu tsadar, duk nasa ne shi da mahaifinsa, wanda sai wane da wane. Ba zan iya faɗi muku ɗimbin dukiyan da wannan bawan Allah ya tara shi da mahaifinsa ba. Bayan sun gama zaman ne ya sallame su. Kafin ya shiga wanka, yana fitowa ya shirya ya cikin kayan training ɗinsa ya waje. Masu saurare, zan dakata a nan. Mu haɗu a page na gaba. Kar ku manta ku yi mana subscribing sannan.